بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Mai girma kakakin majalisar jiha, Honorable Jibril Ismaila Falgore, sakataren gwamnatin jiha, Dr. Baffa Abdullahi Bichi, shugaban ma'aikata na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Musa, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, chairman na riƙo na ƙananan hukumomi 44 na wannan jiha, shugabannin hukumomin gwamnati, shugabannin jam'iyya, malamai, jami'an tsaro da suke wannan guri, sauran al'umma da 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son wannan shugabanni su taya ni yi wa mai martaba Sarkin Gaya, Alhaji Dr. Ali Ibrahim Abdulkadir, tare da majalisar sarki, sauran hakimai, dagatai, masu unguwanni, barka da zuwa wannan gida mai albarka na gidan gwamnati. Mai martaba, muna yi maka barka da zuwa. Muna yi maka godiya ƙwarai da gaske bisa la'akari da zumunci da kuma tabbatar da zaman dawwamar al'ada wanda duk shekara aka saba sarakuna da sauran masu taimaka musu sun kawo ziyara wannan gida domin sada zumunci da gwamna. A wannan rana ta yau, cikin ikon Allah, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wannan shi ne karo na biyu wanda ka samu dama ka shigo gidan gwamnati domin barka da sallah da sada zumunci. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka gudanar da azumin watan Ramadan lafiya, muka yi bukukuwan sallah lafiya, wanda ina zaton wannan ziyara kusan ita ce ta ƙarshe a cikin ziyara na wannan shekara na wannan sallah da aka yi. Daga wannan na ganin sai kuma ta baɗi insha Allah. Ina fata Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya kai mu ta baɗi inda za mu sake taruwa wannan guri domin sada zumunci. Mai martaba, kamar yadda aka faɗa, masarautar nan taka masarauta ce ta albarka. Masarauta ce wacce ni a wajena, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, nan ne gidanmu. Wannan guri muka fito, saboda haka muna da girmamawa gare ta, gare ku, da dukkan shugabanni da iyaye, wanda kuwa yanzu na ganin fuskokin wasu daga cikin iyaye wanda na san tun muna yara Sarki Kano. Muna gode wa irin waɗannan iyaye. Mai martaba, babu shakka irin gudunmawa da ka dinga bayarwa da irin shawarwari da ka dinga bayarwa kake kuma kan bayarwa, ba abin da za mu ce maka sai mu ce Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara zumunci. Wannan su ne amfani da wannan dama mu tabbatar maka da haɗin kanmu, mu tabbatar maka da gudunmawa ta kowane fanni, ta yadda in Allah ya yarda wannan masarauta za ta ci gaba da bunƙasa. Za ta ci gaba da samun ayyuka na alkhairi wanda za su dinga taɓa rayukan al'umma baki ɗaya. Bisa al'ada, idan aka zo gidan gwamnati ziyara irin wannan, gwamna yakan yi jawabi ya faɗi abubuwa na ci gaba da gwamnatinsa ta yi. Tunda muka fara wannan zama, mun karɓi mai martaba Sarkin Kano, mai martaba Sarkin Bichi, mai martaba Sarkin Ƙaraye. Haka rana ga shi na mun karɓi mai martaba Sarkin Gaya. Na jiya kuma za mu kammala da karɓar mai martaba Sarkin Rano. A lokacin da waɗannan suka zo, mun yi jawabai kala-kala na irin abubuwa da muka yi domin ci gaban al'umma. Mun yi maganganu a kan harkar ilimi, yadda muka taimaka wa musamman matasa, muka sama musu gurabe na ƙaro karatu a ƙasashen waje. Mun yi magana a kan irin tallafi da muka ba ma ɗalibai na jami'o'i da sauran manyan makarantu a wannan ƙasa tamu, musamman kuɗaɗen karatu wanda a baya ba a biya ma 'yan asalin jihar Kano. Tunda muka zo, mai martaba, muke ƙoƙari mu ɗau nauyin biya musu harkar kuɗaɗe, musamman waɗanda suke jami'o'i, mun biya musu dukkan kuɗaɗensu. Haka kuma waɗanda suke manyan makarantu a jihar Kano, wanda dama gwamnati ce ta kafa wannan makarantu, ita take ɗaukar nauyin duk yadda ake gudanar da wannan makarantu, mun rage musu kaso 50% na kuɗaɗen da suke biya. Kuma ko a yanzu mun ƙudiri niyyar, in Allah ya yarda, lokacin karatu mai zuwa za mu ƙara ragewa domin mu tabbatar cewa sun samu. Martaba, akwai 'yan jihar Kano waɗanda suke karatu a jami'o'i masu zaman kansu, wanda sun je sun yi karatu, sun kuma ci jarabawa, kuma kamata ya ce sun tafi bautar ƙasa. Amma da yawansu shekaru 5 da suka wuce suna zaune ba su tafi wannan bautar ƙasa saboda waccan gwamnati ta gaza biya musu kuɗaɗen da ya sa aka kai su kuma ya kamata a biya su. Ina mai alfahari da gaya maka cewa mun biya dukkan waɗannan kuɗaɗe, mun karɓo su. Kuma duk waɗannan yara gaba ɗayansu sun tafi suna nan suna bautar ƙasa a gurare da jihohi daban-daban na wannan jiha tamu. Martaba, akwai magana ta JAMB wanda ɗaliban jihar Kano su ma suka rabauta da wannan. Mun biya miliyoyin kuɗi, mun tabbatar da cewa yaran da suka gama sakandare suke sha'awar ci gaba da karatu, mun biya musu kuɗin JAMB. Kuma a maganar da nake, akwai yara 6,000 da wani abu wanda muka biya wa za su zauna su yi jarabawa.
Tun da muka shigo, kuɗin WAEC ko kuɗin NECO ko NABTEB ko duk wata hukuma wadda take bin jihar Kano kuɗi na jarabawar ɗalibai, tabbatar mun biya shi, ba a bin ko sisi ko. Haka malaman makaranta, musamman 'yan BESDA wanda wancan gwamnati ta ɗauka ake biyan su, haɗin gwiwa ne da gwamnati tarayya, ake ba su kuɗi 20,000, 15,000 a wata. Tun da aka shiga muka shigo muka yi bincike, muka ga cewa waɗannan yara suna bin basussuka masu ɗimbin yawa, kuma temporary staff, ba wai ma'aikata ne na dindindin na gwamnati ba. Mun tabbatar da cewa waɗannan yara mun biya musu dukkan haƙƙinsu, kuma mun yi musu interview, mun tantance su. A maganar da ake yi, yara kusan 5,500 da wani abu mun ɗauke su aikin gwamnati da dindindin. Kuma waɗannan yara gadon su, ba wai mu ne muka zo muka ɗauke su ba, gadon su muka yi. So da haka wannan yana da nasaba da kishi da san harkar taimakon al'ummar jihar Kano, musamman matasa. Haka kuma za mu ƙara ɗaukan wasu domin a tabbatar da cewa ilimin firamare da sakandare ya ƙara inganta. Allah ya martaba. Fannin ilimi shi ne muke waɗannan abubuwa da yawa. Akwai harka ta kiwon lafiya wanda ko a jiya mun yi bayani. A taƙaice, abin da muke so shi ne za mu shiga dukkan asibitoci na ƙananan hukumomi 44 hedikwata, za mu gyara su, za mu kuma kayan aiki, za kuma mu tabbatar mun kai likitoci da nurses da sauran mutanen da ya kamata su yi wa al'umma aiki a fannin kiwon lafiya. Haka cikin Kano da kewaye mun yi ƙoƙari matuƙa mun gyara asibitoci da dama, manya-manyan asibitoci, mun saka kaya, na'urori na kiwon lafiya, musamman asibitin yara da aka fi sani da Hasiya Bayero Pediatric Hospital. Wannan asibitin na alfahari da shi, muna ƙara gode wa Allah da ya ba mu iko, ya ba mu basira na mu fara gyara wannan asibiti tun shigowa. Wannan asibiti kowa ya sani, shekara da shekaru yara musamman na cikin gari da ƙananan hukumomi nan ake zuwa a kwantar da yara. Aka ƙwace wannan asibiti, aka kori yara da iyayensu mata, aka sai da wannan asibiti wanda kuɗinsa ko a wancan lokaci ya fi biliyan 6, aka sai da shi miliyan 6. Mun yi alƙawari mun shigo sai mun ƙwato shi, kuma mun ƙwato shi, mun gyara shi. Abin alfaharinmu shi ne tun da muka gyara asibiti muke ba wa yara magani kyauta, likitoci ke duba su kyauta, babu ko sisin kwabo har zuwa nan. Haka asibitin Murtala mun yi ƙoƙari mun gyara fannoni wurare da yawa. Haka asibitin masu lalurar fata na Bela, haka Sir Muhammadu Sanusi, haka asibitin Nasarawa, asibitai da yawa muna nan muna gyara su a halin yanzu, kuma za mu ci gaba in Allah ya yarda. Mai martaba, harkar noma, na ji daɗi ka yi bayani akan kwamiti da kuka sa na faɗakar da manoma da kuma tabbatar da cewa a ba da shawarwarin yadda za a inganta harkar noma. Muna nan muna ƙoƙari Kuma a halin da ake ciki a yanzu, wannan kamfani na KASCO wanda yake samar da.